أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu lafiya da ikon muwasalan wannan karatu da muka saba yi a wannan masallaci mai albarka. Yau muna 3 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da miladiya 3 ga watan 3 shekara 2025. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Karatunmu da ya gudana jiya, wanda jiya shine 2 ga watan Ramadana, muna cikin suran nan na Suratul Baqara, madaniyatun wa hiya mi'atani wa khamsun wa samanuna aya. Alhamdulillahi, cikin ikon Allah mun samu daman karanta kimanin aya, na'am, aya 20 ne muka karanta ko? Mun karanta aya guda 17 a cikin Suratul Baqara, wanda ya ɗauko mana bayani ala salasi maratib, ya ɗauko mana bayanin muminai, ya ɗauko mana bayanin kafirai, sa'annan muka shiga cikin bayani akan munafukai, wato al'asnafus salasa. To har yanzu dai muna cikin ayoyi wanda Allah ya nabi har guda 13 wanda suke bayani akan munafukai wanda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa ta Madina, da kuma yadda Allah ya bayyana mana muninsu da kuma illan da suka yi a cikin addinin musulunci. Za mu ci gaba da yadda Allah ke cewa masaluhum kamasalil ladzi istawqad naran, ma'ana gurin da Allah tabaraka wa ta'ala ya fara sifanta mana wato sufa irin na nifaka na wa'innan mutane. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كسيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تعلموا ولن تعلموا فإن لم تفعلوا
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
صدق الله العظيم. نعم نعم، صدق الله العظيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗa mana su wane ne munafukai da kuma yanda suka rayu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Da kuma irin yanda suka rayu da sahabban manzan Allah bisa izaya. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa sunnan Alqur'ani sai yake masala mana wannan munafurcin nasu yaya yake. Shine ce masaluhum, ai misalul munafiqina, misalin waɗannan munafukan nan da suke cutar da manzan Allah, irin misalin munafurcin su ka masalin lazistauqa da naran, kaman misalin mutum ne ya je ya ɗauki makamashi. Misali a zamanin da yanda Larabawa suke yi kafin a samu wato ci gaba wato na technology, babu irin su ashana, babu irin su leta. To idan mutum zai nemi wato abin da zai haska gabansa, to yana neman itace ne, sai ya je sai ya kyasta wuta a jikinsa. Da wannan itacen zai yi amfani gurin haskawa ya ga a wani hali yake ciki. To shine Allah faɗa mana masaluhum ka masalil ladzi istawqad naran, misalin su misalin mutum ne ya je ya kunna wuta. Idan ya kunna wutan domin ya haska ya ga abin da ke tattare da shi, ya ga ina ne wato me yake gefensa, yake kaiwa yake kawowa. Falamma adaat ma haulahu, lokacin da wannan wutan ta haska gefe da gefensa, to shikenan zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah sai ya ɗauke wutan, sai Allah sai ya tafi da wannan hasken. Bayan ya tafi da hasken, wa tarakahu fi zulumatin la yubsiruna, Allah ya bar su a cikin wasu dufai, ya kasance fahum wato la yubsiruna, ba sa ganin gaban su, ba sa ganin bayan su. To sai Allah ce mana summun bukumun umuyun fahum la yarji'una, ma'ana su ɗin nan summun kurame ne. Wato in an ce summun jam'u asammin, ma'ana kurma wanda baya ji, bukumun jam'u abkam, ma'ana bebe wanda baya iya magana, sa'annan umuyun jam'u a'ma, ma'ana makaho wanda baya gani. To shine Allah ce mana su ɗin nan wa'innan munafukai summun bukmun umuyun, ma'ana kuramai ne, kuma sa'annan bebaye ne, kuma sa'annan makafi ne. Amma a zahiri ba makafi ba ne, a zahiri ba kuramai ba ne, kuma ba bebaye ba ne. Ma'ana su makafi ne ta hanyar suna ganin gaskiya amma ba sa iya bin wannan gaskiyan. Su kurame ne ta hanyar suna jin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ba sa bin wannan saƙon. Suna kallo amma ba za su iya furtawa da bakinsu ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce fahum la yarji'una, ay la yarji'una amma kanu alaihi min ad-dalali, ba za su iya dawowa game da abin da suka wato kasance akai na bata ba. Wannan kenan. To wannan ita ce sifa ta farko ta wannan munafukai, ma'ana misalin su su ne misalin wanda istauqada naran, ay misaluhum fi nifaqihim wa haluhum al-ajiba ka halu shaksin awqada naran, kaman halin mutum ne da ya je kunna wuta liyastadfi'a biha wa yastadi'a, ya kunna wannan wutan domin ya je ya kalli haske, domin kuma ya ji dumi da wannan wutan. Famattaqadat hatta tafa'at, wannan wutan bata gama haskawa ta kunna masa gabansa ba sai da ta mutu baki ɗaya. Kaga wato wa tarakathu fi zalamin damisin wa khawfin shadidin, ta bashi a cikin wani tsoro mai matuƙar tsanani wanda bai san ina zai je ba. Sai Allah ya ce auka sayyibin minas sama'i. Har yanzu dai muna cikin tashbihi ne. A ilimin balaga wannan shine ake ce masa tashbihi. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala yana shabbaha mana wannan munafukan, ya shabbaha mana su na farko masaluhum ka masalil ladzi istawqad naran. To misali na biyu shine auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirina. Allah ya ce misali na biyu auka sayyibin minas sama'i, ko kuma misalin wato wani ruwa ne. In an ce as-sayyibu ma'ana wato as-sahabatul mumtira, ma'ana girgije mai zubar da ruwa. Auka sayyibin minas sama'i, ko kuma misali wani girgije ne yake sakowa daga sama, ma'ana ruwan sama. A cikin wannan ruwan saman fihi zulumatun, a cikinsa akwai duhu, wa ra'dun, a cikinsa akwai tsawa, wa barqun, a cikinsa akwai walƙiya. Ma'ana irin ruwan dare mai ɗaga wa mutum hankalin nan kenan. Allah dunna shabbaha mana halin munafurcin su kenan. Fihi zulumatun, a cikinsa akwai dufai, zulumatun jam'u zulumin, ma'ana duhu da yawa kenan. Wa ra'dun, ga tsawa, wa barqun, ga walƙiya. To idan suka ji tsawa ya tashi a sararin samaniya, sai su ɗauka Allah ya turo musu wani wato azaba ne daga sararin samaniya ko? Kamar yadda Allah ke faɗa mana a cikin suratul munafiquna ko, yahsabuna kulla sayhatin alaihim ko, humul adu fahzarhum qatalahumullahu anna yufakuna. In suna nan suka ji an yi wani ƙara, to sai su ɗauka Allah ya turo musu azaba ne. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, suna tsammanin duk wata tsawon da ta gifta a sararin samaniya, to Allah ya turo wannan tsawon ta halaka su ne.
To sai Allah ce humul adu, ya Rasulullahi, wannan munafikan nan su ne haƙiƙanin abokan gabanka, sun fi kafirai illa. Fahzarhum ko kuma fahzaruhum, ku yi kaffa kaffa da su, saboda in sun zo gaban manzon Allah suna canja magana. Wa in yaqulu tasma li qawlihim ka'annahum kushbun musannadan. In suna magana da ka ji maganar su da daɗi, da ka ɗauka wato wani katako ne wanda yake fanko ya faɗi a ƙasa, da ka ji yayi ƙara kaman garwa. To in suka ji wannan tsawon, ya ji aluna asabi a fi azanihim, sai su ɗauki wato yatsunsu suna sakawa a cikin kunnuwansu. To in an ce al'asabi'u a larabci ana nufin yatsa, wato gundarin yatsa haka. To amma yaya za a yi a ce yatsan ɗan adam ta shiga kunnensa baki ɗaya? Wannan mustahil ne ko? Abu ne wanda ba zai yi ba a ce ɗan adam ya ɗauki yatsansa baki ɗaya saka a cikin kunne, sai dai ya saka anamil. Wannan shine al'anamil, iyakan yatsa sunansa al'anamil da larabci. Wannan dogon kuma shine ake ce masa al'usbu. To sai Allah ce yaj'aluna asabi'ahum, suna saka yatsunsu fi azanihim, a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi, saboda wannan tsawon da suke jin nan. Wai misali mutum ya ji tsawa kawai sai ya toshe kunnensa, wai hadar al-mauti, saboda suna tsoron kar su mutu, in ma wani azaba ne Allah ya turo, to bari su yi amfani da wannan hanyar su toshe kunnensu, kar ma su ji karan wannan tsawon, ballantana ya kasance wannan tsawon ya halaka su. To sai Allah ce wallahu muhitun bil kafirina, Allah yayi ihada da kafirai, Allah yayi ihada da kafirai. Anan sai aka keɓance kafirai iya guda anan, amma bayan cewa Allah tabaraka wa ta'ala yayi ihada da dukkanin zamani, Allah yayi ihada da wannan zamanin, ma'ana babu wani abin da ya fita ƙarƙashin controlling da monitoring ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma nan sai Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirina, ma'ana Allah yayi ihada da kafirai, ma'ana babu yanda da su je, babu wani abin da da su yi su guje wa azaban Allah. In Allah ta san mahalaka su ne, to ba ta wannan hanyar ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai halaka su ba. Shine wato ja'aluna asabi'ahum fi adhani min as-sawaqi hadar al-mauti wallahu muhitun bil kafirina. Yakadu al-barqu yaqtafu absarahum, sai Allah ya ce wannan walƙiyar in ya haska, yakadu yakan kusa yaqtafu absarahum, ya sace kallon su. Misali in an yi walƙiya da kaga sai daga baya idan ka zai dawo ya kalla da kyau ko? To in an yi wannan walƙiyan sai su ɗimauce, mutum bai ma san ina yake ba, bai san ina yake kalla ba, saboda wannan walƙiyan ta ɗauke masa kallansa. Misali kamar a zo a haska idan ka da fitila mai ƙarfi, bayan an kashe wannan tocin kafin idon ka ya dawo daidai sai an ɗauki tsawon lokaci. To haka su ma wannan walƙiyan in ta zo ta ɗauke idanunsu, shine yakadul barqu yaqtafu absarahum. Wannan walƙiyan takan kusata da ta wato kubce ganinsu, suna tsaye guri guda, ga ruwan sama, ga duhu, ga tsawa, ga walƙiya. Kullama adaa lahum mashaw fihi, in wannan walƙiyan aka yi walƙiya wal aka haska, sai su ga gaban su, sai su taka su tafi. Wa iza azlama alaihim qamu, amma walƙiyan tana tsayawa kuma sai su sake tsayawa, saboda ba su san ina da su je ba. Wannan duk Allah na shabbaha mana halin wato munafikai ne wannan tashbihim. Ma'ana fa hum yataraddaduna, suna ta taraddudi ne, fa hum fi tughyanihim ya'mahuna, suna ta dimauta ne cikin wannan dimuwan nasu, ba su ma san ina suke tafiya ba. Shine kullama ada lahum mashaw fihi, in an yi walqiya walqiya ta haska sai su kalli gaban su sai su taka su tafi. Amma wa iza azlama alaihim qamu, in wannan walqiyan ta yi duhu ma'ana ta koma, sai su tsaya a yanda suke, ba san ina da su je ba. To walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, inda Allah ya ga dama, Allah na so ya halaka su ne, to la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da Allah ya ɗauke ganin su, da Allah ya ɗauke jin su baki ɗaya. Inna Allah ala kulli shay'in qadirin, lallai Allah Tabaraka wa ta'ala shi mai iko ne akan dukkan komai. Ma'ana alqudratun nan wanda tana daga cikin as-sifatul ma'ani nake tunani, ko a cikin as-sifatul ma'anawiyya ne na karatun qawaidi, ko tana daga cikin asifat, wato tana daga cikin asifatul ma'ani ne. Akwai sifat na Ubangiji tabaraka wa ta'ala na wato tauhidi na asha'ira wal maturidiyya, wato yanda aka kawo sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala tun daga kan alwujudu, sifan Allah na samuwa wanda ita ce annafsiyya. In an ce annafsiyya, ma'ana da ita Allah Tabaraka wa ta'ala biha aujada jami'al mawjudat, da ita ne Allah ya samar da dukkanin halittu, ita kaɗanta ne alwujudu. In an fita daga cikin matakin alwujudu sai a zo matakin asifatu salbiya. In an ce asifatu salbiya su guda biyar ne ko guda shida ne, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zara wa'annan sifofin wa kowa a cikin halittunsa.
Ya zare wa'innan su ne alƙidamu, albaqa'u, almukalafatu, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyya. Mafi yawancin mutane suna raina wa'innan karatuttukan, amma kuma hakikanin lubbin lubbi na jauharin tauhidi ya ta'allaka ne a cikinsu. Alƙidam ma'ana Allah ya gabata, ma'ana laisa li awwaliyatihi ibtida'un, farkon Allah bata da farawa. Ba za a ce maka wato huwal awwalu wal akiru wal zahiru wal baɗinu, amma huwal awwalu bila bidayatin, Allah shi na farko ne amma farkon Allah bata da farko. Ba za a ce ga lokacin da Allah ya fara ba, shine alƙidamu kenan, Allah shi ya gabata. Ma'ana Allah ba alhadis ba ne, alhadis sifatul makhluqina ne, sifan bayi ne, mu al-ahdas ne. Akwai lokacin da babu mu, daga baya ne aka yi mu, amma babu wani zamanin da aka taɓa yi wanda babu Allah a wannan zamanin, daga baya ne Allah ya samar da kansa, babu. Shine ma'anan alƙidam kenan, ma'ana gabacece. Albaqa'u ma'ana Allah wanzajje ne, ma'ana Allah ba zai ƙare ba, ma'ana al'akiru, amma kuma laisa lahu nihaya, Allah shine na ƙarshe, amma kuma ƙarshen Allah laisa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi intiha'un. Farkon Allah bata da farko, haka ƙarshen Allah ba za a ce ga yanda ƙarshen Allah ta ƙare ba. Allah yana nan, shi tabbatacce ne. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Allah shi kaɗai ne zai tabbata, amma komai zai ƙare. Wal mukalafa, sassaɓawan kamanni. Allah ya kamannin Allah ya saba, ma'ana mukalafatuhu ta'ala lil hawadis, kamannin Allah tabaraka wa ta'ala ya saba da kamannin halitta baki ɗaya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah la shabiha lahu wa la masila lahu wa la nidda lahu wa la didda lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sa'annan wal qiyamu bin nafs, in an ce al qiyamu bin nafsi ma'ana dogaro ga zati. Allah ya dogara ga kansa, Allah bai bukatan wani abu a gurin wani, Allah bai bukatan komai a gurin kowa. Sa'annan wal wahdaniyatu, kadaitaka. To wannan as-sifatu salbiyyal kamsa din, sifofi salbiyai, ma'ana wanda Allah ya zare su wa kowa, Allah bai ba da wannan wa kowa ba. Alqidamu, albaqa'u, almukalafatu, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyya, wannan Allah ya zare bai ba wa kowa ba, shi kadan sai yake da waɗannan. In ka ɗauko kishiyoyinsu, in ka ɗauki wato alƙidamu, sai ka ga kishiyanta alhudusu, faruwa. In ka ɗauki albaka'u, sai ka ga kishiyansa alfana'u, ƙarewa. In ka ɗauki almukalafatu, sai ka ga kishiyansa almumasalatu, kama. In ka ɗauki qiyamuhu ta'ala bi zatihi, sai ka ga al-iftiqaru ko? In ka ɗauki alwahdaniyatu, sai ka ga kishiyansa ash-sharik. To haka abin suke bambantawa. To wannan su ne as-sifatu salbiyya. To as-sifatul ma'ani su ne sifofin da Allah ya ɗauki aro ya ba wa halittunsa. Al-qudratu, iko, Allah ba mu aran iko, kana da ikon da zaka yi wani abu ko? Al-iradatu, nufi. Al-ilmu ko sani, Allah ya ba wa bayi ko? Allah ya san muku ko? Allah ya san mana, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila ko? Al-hayatu, rayuwa, Allah ya ba mu aron rayuwa, amma ba rayuwa irin tasa ba, rayuwa irin tamu mai karewa ko? Ya ba mu as-sam'u, al-basaru, al-kalamu, duk kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu aron wannan. Wa kaunuhu ta'ala qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman. Wannan shine hakikanin tauhidi. To saboda haka ƴan uwa, a wannan gaban nake ba mu shawari mu sake komawa makaranta. A wannan ƙananan littattafan ake ɗaukan ilimi, a wannan ƙananan littattafan ake ɗaukan ilimi. Manya-manyan mujalladatu su wani mataki ne na malamai da za su shiga su yi bincike, amma hakikanin ilimi yana cikin wannan ƙananan littattafan ne. Littafin da ake rainawa, ƙawa'idi, akhdari, ishmawi, su Hayatul Islami, wallahi a nan aka tattara mabadi da asasi na addinin musulunci, wanda in mutum bai karanta waɗannan ba, in ka zo idan ka ga yana bauta ma sai ka ga ƙananan yara suna masa dariya kawai, saboda ya bar ainihin abin da ake so je karanta, ya ɗauki wasu manya-manyan littattafai. Wannan mataki ne na bahasi, na bincike. To saboda haka mu koma cikin littattafan nan, a ciki da mu je mu samu addini, a ciki da mu je mu samu bayanan da aka mana na tauhidi, na fiqihu, ibadat, mu'amalat, akhlaq. To wannan kenan, muna magana akan alqudra, kudra ta Ubangiji wanda ita take tasrifin komai, ba wani abin da ta fita ƙarƙashin kudran Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta mana munafikai da wannan sifofi guda biyu, ya kawo mana bayanan surututu. Shine yake cewa wasafa Allahu ta'ala almunafiqina fi hadhihi alayati bi ashrati awsafin. Allah ya sifanta mana munafukai a cikin wa'innan ayoyin da wasu sifofi guda 10, wanda su ne sifofi na munafukai. Kulluha shani'atun wa qabiha, duk wannan sifofin munana ne, abin kyama ne.
Tadullu ala rusukihim fi dalali, tana nuna yanda wa'innan munafikan suka kai matuƙa gurin bata. Na farko daga cikin sifofin wahiya alkazibu, ƙarya. Tana daga cikin sifatul munafiqina, sifa ne na munafikai. Annabi ya faɗa a hadisi, salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun ko khalisun, wa in sama wa salla wa hajja wa tamara wa qala inni muslimun, iza hadasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tu'mina khana. Ko annabi ya ce ɗabi'a guda uku duk wanda ya kasance a cikinsu to munafiki ne kalisi, ko da na sallah na azumi, ko da ya yi aikin hajji ya yi umara, kuma ko da ya ce shi musulmi ne. Menene matakin farkon? Iza hadasa kaza, in zai magana ya ƙarya. Wa iza wa'ada aklafa, in an yi alƙawari da shi zai saba. Wa iza tu'mina kana, in an aminta da shi zai ha'inci. To matakin farko ƙarya. Annabi zai iya amintuwa da kai akan komai, amma annabi ba zai aminta da kai akan ƙarya ba. Wani an kawo shi gurin manzan Allah, yana aikata laifi da yawa, yana zina, yana caca, yana sata, yana bin gidan mata, yana abubuwa da yawa na alfasha. Sai annabi ya ce masa, dan ɗauki alkawari da kai akan abu guda ɗaya, in dai ka mun alkawari ka bar wannan shikenan. Sai wannan mutum ya ce, ya Rasulullahi, menene? Sai annabi ya ce masa, ina so ka bar ƙarya. Sai ya ce, ah, ai ya Rasulullahi, in dai ƙarya ne, ai wannan shine ƙarami a cikin su, ƙarya kan na bashi. Annabi ya ce, to shikenan, ka je ka. Wannan mutumi da ya tashi ya tafi, ya je dai aikata aikin sabo na sata. Sai ya tuna fa sun yi alkawari da manzon Allah cewa fa ya bar ƙarya. Yanzu to in yayi satan nan ya je annabi ya tambaye shi yayi sata, ya ce wa annabi bai sata ba, kage yayi ƙarya kenan. Sai ya bar sata. Ya je zai aikata zina, sai ya tuna cewa sun yi alkawari da manzon Allah ba zai yi ƙarya ba. Sai ya tunanin in ya aikata zinan nan annabi ya tambaye shi, zai ce wa annabi bai yi ba, kage yayi ƙarya. Duk abin da ya je aikatawa sai ya tuna da wannan magana. Ƙarshe dai sai ya dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya Rasulullahi, duk abin da na je aikatawa, ya Rasulullahi, sai na tuna da alkawarin da muka yi da kai cewa ba zan maka ƙarya ba. To duk ayyukan na yanzu haka na basu, ya Rasulullah. To saboda haka ƙarya tana daga cikin abin da ɗan adam in ya batta, to mafi yawancin abubuwa zai batta. To na daga cikin sifan munafiki alkadhib, ƙarya, alkhida, yaudara, almakru, makirci, as-safhu, wauta, wal istihza, da izgili, al-ifsadu fil ardi, barna a doran ƙasa, aljahlu, da jahilci, ad-dalalu, bata, at-tazabzub, ma'ana kai baka nan kai baka can, muzabzabina baina dalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Sa'annan as-sukriyatu bil mu'minina, izgili wa mu'minai. A'adana Allahu min sifatil munafiqina, Allah mana tsari daga sifofin munafikai. Wannan sune as-sifatul ashra allati wasafa Allahu tabaraka wa ta'ala al munafiqina fi hadhihi al ayati. Wannan sune sifofi guda 10 wanda Allah ya sifanta mana wato munafikai da su a cikin wa'innan aya. To wannan kenan. Na'am, gaba Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, ya ayyuhal ladina amanu ubudullah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Sadaqallahu alazim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da mana bayani. Yanzu mun fita daga rukunin bayani akan munafukai. Sai Allah ya tsinkaya wani sabon karatu kuma Allah da isa mana da wani sako. Lamma zakara ta'ala al-asnaf as-salasa, lokacin da Allah ya ambata mana wannan sinfi guda uku, al-mu'minina wal kafirina wal munafiqina, to nan aqabahu huna bi dhikri al-adillati wal barahin ala wahdaniyati rabbil alamin. Sai Allah ya biyo mana baya da wasu bayanai da hujja akan kadaitakan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa arrafa an-nasa bi ni'amihi liyashkuruhu alaiha. Allah ya sanar da mutane ni'imoman da Allah ya musu domin su gode wa Allah akan wannan ni'imomin. Shine Allah ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane baki ɗaya. Allah bai ware wani ɓangare ba, mutane baki ɗaya Allah ya kira anan.
Allah bai kira musulmai ba, bai kira muminai ba, bai kira kafirai ko wasu muhsinai ba. Sai ya ce ya ayyuhan nasu, generally kenan, ya ku mutane baki ɗaya, ibudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Da Allah ya halicci ɗan adam ya kawo shi wannan duniya a matsayinsa na bawa, bawa bai da wani aiki nasa da ya wuce bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ban halicci ɗan adam da aljan ba sai don su bauta mun. Wannan shine wato alghardul asasi, babban manufan da yasa Allah ya halicci bayi domin su bauta masa. Ma'ana li ya'buduhu, ma'ana li ya'rifuhu, domin su san Allah, ma'arifa kenan. Tunda Allah ya ce ta'buduni ko ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta min, idan ba ku sanni ba yaya za a yi ku bauta min, in ji Allah. To ashe kaga hakikanin da Allah ya halicci bayi, muradin shine bayi su zo su bauta wa Allah. Kai naka bawa ka tabbata a matsayinka na bawa, ma'ana cikin zillatul ubudiyya, domin ka haƙƙaƙa wa Allah sifatul rububiyya da jalalul rububiyya da haiba rububiyya nasa. Shine ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku. Shi yasa Allah ya amfani da sunan rabbu a nan, ma'ana wanda ya halicce ku, ya ba ku iska, ya ba ku ruwa, ya ba ku lafiya, ya ba ku tsirrai, ya ba ku abinci, shine rabbu kenan. Ma'ana allazi yurabbikum, wanda yake rainon ku kenan. Allazi khalaqakum, wanda shine ya halicce ku. Ma'ana ashe akwai lokacin da babu halittar nan baki ɗaya, daga baya ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da halitta. To in ana magana akan ni'iman da Allah ya yi wa mutane, ala sinfaini, ni'iman guda biyu ne. Akwai ni'imatul ijadi, ni'imar samarwa. Akwai kuma ni'imatul imdadi, ni'iman yin madadi. Ita ni'imatul ijadi shine aujadana Allah Tabaraka wa ta'ala min al-adami. Allah ya samar da mu daga babu lokacin da ba ma nan. Allah ya samar da halitta daga babu. Da Allah ya samar da halitta daga babu, ni'ima na farko kenan, sai ya mata ni'imatul imdadi, ni'ima na madadi. To da Allah ya samar da halitta, sai ya zama farkon halittar da Allah ya fara samarwa shine manzon Allah. Awwalu mawjudun awjadahu Allah min hadratil ghaibi huwa sayyiduna Muhammadin. Farkon samamman da Allah ya fara samar da shi daga babu shine Annabi Muhammadu. Wani sai ya ce maka ai an ce Annabi Adamu shine baban halitta, ai an ce Annabi Adamu ai shine kakan kowa, shi Allah ya fara halitta, ya auri sayyidatina Hawwa'u, aka samu tsatso daga nan. To sai mu ce da gangan jiki da ruhi wanne Allah ya fara halitta? Allah ya fara halittan al'arwahu ne kafin Allah ya halicci al'ajisadu. In shi Annabi Adamu ya zama baban halitta a gangan jiki, shi kuma manzan Allah baban halitta ne a ruhi. Annabi Adamu shi Abul bashari ne, manzan Allah shi kuma Abul arwahi ne. To Allah ya fara samar da al'arwahu ne kafin al'ajisad. To annabi shi ne gaba da kowa, annabi shi Allah ya fara samarwa. Wata rana ana tattaunawa tsakanin manzan Allah da Jibrilu. Nake tunanin kissan nan ko manzan Allah ne tambayi Jibrilu ko Jibrilu ne tambayi manzan Allah, wato shekarunka nawa ne? Annabi ne tambayi mala'ika Jibril, shekara nawa kai kana hidima Ubangiji tabaraka wa ta'ala, adadin shekaru milamilan da kai? Sai Jibrilu ya ce gaskiya ban san adadin shekarun da na yi ba, amma abu ɗaya da zan iya riƙewa shine tun lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ni nace hidima wa Allah a matsayina na shugaban mala'iku, na kasance ina ganin wata tauraruwa tana fitowa. In wannan tauraruwan ta fito ta gabar, tana shekara 70,000 kafin ta ɓuya. In wannan tauraruwan ta ɓuya, sai ta shekara 70,000 sai ta sake fitowa ta yamma. In ta fito ta yamma sai ta shekara 70,000 tukunna sai ta sake ɓuya, tukunna ta sake fitowa ta gabar bayan shekara 70,000. Sai Jibril ya ce manzan Allah, ni kuma na ganta sau 70,000. Sai manzan Allah ya ce masa to ai ni ne wannan tauraron. Annajmu saqibi annabi Muhammadu, wan najmi iza hawa. Annajmu a nan ana nufin manzan Allah ne. To ashe kaga annabi babu wanda ya san iya adadin shekarun da manzan Allah ya yi ma tukunna a alamul arwahi kafin a zo a halicci dukkanin sauran halittar da aka halitta. Saboda lokacin da Allah ya halicci ruhin manzan Allah, a lokacin Allah bai halicci kowace irin nau'in halitta ba. A lokacin annabi ya bauta wa Allah da cikan bauta, shi yasa ba a taɓa samun wanda ya bauta wa Allah hakikanin bauta irin manzan Allah ba. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu, cikakken bawan Allah na gaske shine annabi Muhammadu. Allah ne ya ɗauki haske ad-durratul baida ya ce kun abdi Muhammadan.
Wabil izzi wat tashrifi mumajjadan wa mukassasan, Allah ya ɗauki haske ya ce ki zama bawa na Annabi Muhammadu. Wannan hasken ya tabauta wa Allah a cikin hijabi, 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 har hijabi guda 12, tun daga kan hijabul qudrati, hijabul minnati, hijabul manzilati, hijabul karamati, hijabul shafa'ati, hijabul azmati, har zuwa hijabi na ƙarshe. Annabi na tabauta wa Allah a cikin wa'innan hujubatun da shekaru milamilai tukunna kafin Allah ya zo ya halicci annabawa daga ruhin nan na Annabi Muhammadu. Allah ya halicci annabawa. Allah ya sa ruhin annabi ta yi iyo, ta yi ninkaya a cikin wani baharin nuri, wani kogi na haske. Bayan ta yi wannan ninkayan ta fito, Allah ya mata kallo irin kallo na haiba, ta kama ɓari da kyarma, sai ɗigon ruwa na sauka a jikinta. Da wannan adadin ɗigon Allah ya halicci arwahu na annabawa. Shi yasa lokacin da aka tara annabawa a arwahu, Allah ya ɗauko hasken ruhin manzan Allah sai ya haska su baki ɗaya. Kalu suka ce rabbana man gashiyana nuruhu hazihi, ya Ubangiji wannan hasken wane ne haka ya lulluɓe mu? Qala Allah tabaraka wa ta'ala haza nuri Muhammadin, wannan shine hasken Annabi Muhammadu. In amantum bihi ja'altukum anbiya, in kun yi imani da shi dan sa ku zama annabawa. Qalu amanna bihi wa bi nubuwwatihi, mun yi imani da shi kuma mun yi imani da annabtarsa. To kaga Allah ya fara samar da ruhin manzan Allah. An samu tanasulul arwahi ne, ma'ana an samu hayayyafar ruhi ne na halitta daga jikin ruhin Annabi Muhammadu. Aka ta samu, aka ta samu. Ana minallahi wal mu'minuna minni, ni daga Allah nake, mu'minai kuma an samu su ne daga gurina, inji manzan Allah. To shi yasa babu abin da za a raba shi da manzan Allah wannan abin ya rayu. Duk wani abin da ka gana numfashi to yana karɓan wani sirri daga gurin manzan Allah. Annabi shine spirit din halitta baki ɗaya, huwa ruhul kainati, ruhul kainati, ruhaniyan jikin Annabi Muhammadu da zai taba wannan bencin wallahi sai ya kama nishi. Kaga dai wannan itace ne ko? Mun manta da kisan nan na itacen da Annabi yake hawa kansa yake huɗu ba? Itace ne dabino an sare shi, amma saboda Annabi na taba jikinsa yana kuka. Duwatsu wa sabbahatul ahjaru fi kaffi ahmadin wa ahya alladhi kan mata ra's at-tawa'ifi ko mashat nahwahu al-ashjaru wazibu afsahat kaza zabyatun wadabbu ifsaha arifi wa ta'dadu ayil Mustafa laysa nafi'an falaysa ushairul ushri ma fi sahaifi. Haka shawul Islam ya faɗa. To Annabi shine ruhul kainati, ruhaniyan jikin manzon Allah, shi yake wadatar da komai. Babu wani abin da za a raba wannan abin da ruhaniyan manzon Allah kuma wannan abin ya rayu, babu shi. Halitta kullum suna karɓan madadi ne daga gurin manzon Allah. Wannan numfashin da kake sha ɗin nan karɓan madadi kake yi, kuma sanadiyan Annabi aka ba mu, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan kenan, ubudullah, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku, ku mutane. Allah da ya samar da ku daga babu, ma'ana ni'matul ijadi. Wallazina min qablikum, Allah da ya samar da wanda suka zo suka gabace ku, al'umma wanda suka gabace mu. An samu al'umma kimanin guda 70 wanda sun gabace mu. Mu al'umma manzan Allah mu ne muka zo na ƙarshe ko? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi wa law amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum. Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna. To mu ne cikwatan al'umma na 71, amma Allah turo al'umma shine wallazina min qablikum, da wanda suka gabace ku. To ku bauta wa Allah wanda ya muku wannan abin, domin me da ku bauta masa? La'allakum tattaquna, domin ku samu attaqawa, ku samu tsoron Allah. Ashe mun ta hal muradi na bautan Allah shine ta sa maka tsoron Allah. Duk bautan da ba za ta sa maka tsoron Allah ba, wannan bautan ba ta da wani amfani, da ba za ta tunatar da kai Allah ba. To shine muradin kenan. Sai Allah fara addada ni'imomi. Wani Allah ne? Shine allazi ja'ala lakumul arda firashan. Allah nan da ya sa muku ƙasa ya shimfiɗa muku ita tana tafiya. Allazi ja'ala lakumul arda firashan, wanda ya shimfiɗa muku ƙasa. Allazi ja'ala lakum, wanda ya sanya muku. To ashe ma Allah ya yi ƙasan domin mu ne. Wal arda wada'aha lil anami, Allah ya yi mana ƙasa ne domin mu taka ta. To in Allah ya yi ƙasa don mu taka ta, ina an ce Allah ya yi duniya don manzan Allah, ka zo kana daga jijiyan wuya. Har ka ji wani yana ce maka a kawo masa hujjan yanda aka ce ko a Alƙur'ani ko a hadisi Allah ya yi duniya don manzan Allah. Ai Allah shiga gafarta malam, in an ce Allah ya yi duniya don manzan Allah, ai an mutunta duniya. Duniya kayar banza, abin da Allah ya tsine mata, ad-dunya mal'unun Wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu. To in an ce an yi duniya don manzan Allah, an girmama duniya, an karrama duniya. Amma saboda mutum akwai wani kurji a zuciyarsa, saboda shi ana faɗan girma ba annabi yake kalla ba, girman yake kalla. Girman ya kalla, ya ga wata masa girma, shi sai ya kalli girman duniyan, ya ga yawan ƙasashen duniya, yawan bishiyoyin duniya, yawan kaza. Yanzu duk wannan a ce dan annabi aka yi su, kayan banza. Ai ba annabi ba, ƙasa ma Allah ya ce don mu yayi ta. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan, Allah ya sanya muku ƙasa ne ku taka ta. Wal arda wada'a halil anami, ƙasa Allah ya yi ta ne don halitta su taka ta. Duk abin da kaga Allah ya yi a duniya, Allah ya yi shi ne don ɗan adam, don ɗan adam ya more shi. Kai hatta mala'ika da Allah ya yi shi, Allah ya yi mala'ika ne don ya hidimta wa ɗan adam. Mala'ika ba hadiman ‘yan adam ne mala'ika. Mutum da shi ɗaya mala'ika ne wanda suke kewaye da shi. Kai kaɗanka ga raƙibu, ga atibu, ga kiramin barara, ga nan alkutabu ko ga sunan rututu kai kaɗanka mala'ika sun fi 100 nawa tattare da kai. Ka ga mala'iku ma ashe hadimanmu ne mala'ika. To duk abin da Allah ya yi, Allah ya yi wannan abin da ɗan adam ne. To ina ga an zo an ce Allah ya duniya don manzan Allah, ai Allah karrama duniya. Allah ya yi lahira don manzan Allah, Allah ya yi duniya da aljanna da wuta da komai don annabi Muhammadu ne. Ai Allah ya faɗa wa annabi Adamu ko? Laulahu ma kalaktuka, da ba dan shi ba kai ma da ban halicce ka ba. Wala khalaqtu jannatan wala naran, kai da ba dan annabi ba da ban halicci aljanna da wuta ba. Wa inna ma khalaqtul khalqa li u'arrifannahum manzilata Muhammadan indi. Allah ce ni fa halitta ma na halicce su ne ba don komai ba sai don in nuna musu matsayin manzan Allah a gurina. Shi yasa har Allah ya jarrabi annabi Adamu da cin wato itaciya a gidan aljanna domin a sako da shi duniya a samu wannan hayayyafa. Duk abin da kaga Allah ya akwai hikima. Da Allah ya bar shi a cikin gidan aljanna bai sako ba, ai kaga da bara a hayayyafa haka har a so a san darajar manzan Allah ba. Amma Allah domin yana so a san darajar annabi, domin shi karan kansa annabi Adamu yayi kamun kafa da manzan Allah. Domin lokacin da annabi Adamu ya ci itacen gidan aljanna, da annabi ya kama kafa, ya shekara 300 a yankin Indiya yana sujjada bai daga kayinsa ba. Aka ce hawayen da yake zuba fiska annabi Adamu gudana yake kamar ruwa, har sai da wato turaren wutan nan da kuke gani ake kawa da ƙasashen wajen nan, ainihi an samu irinsu ne daga hawayen annabi Adamu da yake zuba a ƙasa. Har sai da Allah ya masa ilhama ya daga kansa ya kalli sararin samaniya, sai ga an rubuta Muhammadun Rasulullah a jikin makyanjaman al'arshi. Ita karan kanta al'arshi bata zauna lafiya ba sai da aka haɗa ta da manzan Allah. Bata zauna lafiya ba sai da aka haɗa ta da manzan Allah. Inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqal arsha, Allah ya halicci al'arshi. Da ya halicci al'arshi, fakataba la ilaha illallah, sai Allah ya rubuta la ilaha illallah a cikin al'arshi. To sunan Allah tana da girma da jalala, sai jalalan sunan Allah ta kama al'arshi, al'arshi tana jijjiga min haibatillahi, saboda kurjinin sunan Allah. Fakataba Muhammadur Rasulullah, sai Allah sai ya ƙara Muhammadur Rasulullah a gaban la ilaha illallah nan, fasakanat, sai ta samu nutsuwa. To wannan rubutun annabi Adamu sai ya hanga, sai ya ce ya Allah ka gafarta mun domin wannan annabi Muhammadu. Sai Allah ce ya Adamu wa aina arafta Muhammadan? Annabi Adamu ina ka san annabi Muhammadu? Saboda lokacin ba a halicci jismaniyan annabi ba. Sai annabi Adamu ya ce ya rabbi innaka lamma khalaqtani bi yadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al-arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fa'alimtu annaka lan tadif ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka. Yace Allah lokacin da ka halicce ni da hannun kudranka ka busa min numfashi, Allah he na daga kaina sai na gani a jikin makyangaman al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Da naga haka fa'alimtu annaka lan tadif ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka, na san babu wanda da ka ɗauko sunanka ka haɗa da sunansa sai wanda ka fi so a cikin halittanka. Sai Allah kalli annabi Adamu ya ce sadakta ya Adamu innahu la ahabbal khalqi ilayya. Wallahi kai gaskiya ya annabi Adamu, annabi Muhammadu shi na fi son sa fiye da kowa a cikin halitta, saboda haka ka roƙe ni dan alfarmansa na gafarta maka. To shine Allah ya ce masa laulahu ma kalaktuka, ai da ba dan shi ba kai ma da ban halicce ka ba. To ashe kaga manzon Allah shine illatul wujudi, as-sababul a'zam li kulli mawjudin, shine sanadiyan samar da dukkanin wata halitta annabi Muhammadu. To alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, sama kuma Allah ya gina muku ita domin ta zama ta muku rumfa. Allah ya gina ta ba tare da an sa mata fila an tattare ba. Sama'a bina'an kenan. Bayan yayi sararin samaniya, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama.
Da ya saukar da wannan ruwan, fa akhraja bihi min thamarati, sai Allah ya fitar da 'ya'yan itatuwa daga cikin wannan ƙasa ɗin. Allah ya yi haka ne rizqan lakum, domin arziki a gare ku. Ku suwa ne? Al'umman Annabi Muhammadu. Ashe kaga al'umman Annabi ma kawai ta kai Allah yayi abu domin ita. Al'umman Annabi kawai ta kai Allah yayi abu domin ita kawai, saboda darajar da Allah ya bamu na kasancewa mu ne al'umman manzan Allah. Bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimin lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Iya wannan ya ishe mu daraja a duniya. Wallahi Allah ya gama mana arzikin komai da Allah bamu manzan Allah. Babu abun da muke nema yanzu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya wuce mu ta gode wa Allah bisa samun manzan Allah. Allah ya bamu komai. To wata ni'ima ne zaka ɗauka ga ta yi daidai da ni'iman samun annabi? Babu wannan ni'iman. Kowace ni'ima tana komawa bayan ni'iman samun manzan Allah ne. To Allah ya baka annabi, ai ka gama ai. He kawai mu ta godiya wa Allah, Allah mun gode maka. To saboda haka tunda Allah ya muku haka, fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya kishiyoyi wa Allah. Allah da ya muku wannan abubuwan, ya ba ku wannan, ya muku wannan ba tare da kun roƙa ba. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, abinda kuka roƙa Allah ya baku, wanda ba mu roƙa ba ma Allah ya ba mu shi. Hasali ababan da Allah ba mu wanda ba mu muka roƙe shi ba su suka fi yawa. Baka roƙi Allah ya maka kunne ba, Allah ya maka kunne. Baka roƙi Allah ya maka ido ba, Allah ya maka ido. Baka roƙi Allah ya maka kafafuwa ba, kawai ka tsinci kanka already shi dan adam wato tsulundum na cikin ni'iman Allah ne ta kwata wani ɓangare. Saboda duk halittan Allah ba halitta mai daraja kamar dan adam, ko mala'ika ne shi. Mala'ika ma na bayan dan adam ne gurin daraja da falala. Sai dai shi mala'ika ya fi dan adam kamala, saboda su ajsamun ne nuraniya, jiki ne na haske. La ya'kuluna wala yashrabuna wala yanamuna wala yankahuna, su ba sa da sha'awa, su ba sa bacci, ba sa saba wa Allah. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Sai suka zama su mala'ika kamala suke da shi. Amma afdaliya dan adam ya fi mala'ika falala. Me ya ba wa dan adam falala? Annabi Muhammadu. Saboda annabi ya zo a jinsin ‘yan adam. A kaddara ala babul misali annabi ya zo a jinsin aljanu ne, to aljanu sun fi kowa. Annabi ya zo a jinsin ruhani, to sun fi kowa. To amma sai Allah kawo annabi a jinsin ‘yan adam. Zuwan manzan Allah a jinsin ‘yan adam shine sirrin walaqad karramna bani adama. Mun karrama dan adam, to dan adam babu wani takrimin da ya wuce Allah ya yi annabi a jinsin ‘yan adam. To fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Kar ku sanya wa Allah kishiyoyi gurin bauta, wato bayan cewa kun san cewa Allah shine wanda halicce ku, ya muku wannan arziki, ya muku wannan falala, ya tara muku wannan ni'imoma. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Sadaqallahu alazim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah yana magana da mutanen zamanin manzan Allah. Wa in kuntum fi raibin, ma'ana fi shakkin wartiyabin, in kuna cikin kokonto mimma nazzalna ala abdina, game da abin da muka saukar wa bawan mu Annabi Muhammadu. Da aka ji mafi yawanci a cikin Alkur'ani Allah yana kiran manzan Allah da abdu, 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 bawa. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Subhanallazi asra bi abdihi. To he kaji Allah na abdu, abdu, abdu. To annabi ya fi son a kira shi da abdu a cikin dukkanin sunaye. Shi yasa ce khairul asma'i ma ubida aw humida. Mafi alkhairi a cikin sunaye shine sunan da ya zama abdu, Abdul wani, ko kuma ma umida, sunan da ya zama na da alaka da hamdu, ma'ana ko Muhammadu ko Mahmudu ko Hamidu ko Humaidin ko Hamidin. To shine mimma nazzalna ala abdina, in kuna kokwantan abin da muka saukar wa bawan mu Annabi Muhammadu, to annabi ya fi son a kira shi da abdu. Wa annahu lamma qama Abdullahi.
Menene yasa annabi yake son wannan sunan Abdul nan? Saboda ta masa ta haƙiƙin ubudiyya. Shi Abdullahi ne. Allah ya khayyara annabi, wa izji abi takhyiri faqtara rabbahu. Allah ya ce masa, ya Rasulullahi, kana so in yi ka annabi sarki ko kuma in yi ka annabi bawa? Annabi ya ce, ya Allah, ina so ka yi ni annabi kuma ka yi ni bawa, ba na son sarautan ya Allah. Annabi ya ce ya zabi Allah ya yi shi bawa. To amma shi annabi abdu ne kuma sayyidu ne, shi bawa ne kuma shi shugaba ne. Shi a cikin bayin shine shugaban bayi, shine sayyidul ibadi, abdalul kalikati alal ilaqi. To sai ya zama ubudatu maqrunatun bi siyadatin, ubudiyyan annabi ta cuɗanya da wata shugabanci, shine abdu kuma shi sayyidul ibadi ne. Kaga fadiddun bididdin hayyar al-aqla wal lubba ko kuma wal qalba, wato ya hada wato shugabanci, shi bawa ne kuma shi shugaba ne. To mimma nazzalna, abin da muka saukar, sai Allah ya ce nazzalna. Me yasa Allah bai ce anzalna ba? In an ce anzala a larabci, ma'ana abin da aka saukar da shi a dunkule. In an ce nazzala, abin da aka saukar da shi munajjaman mufarraqan. To alqur'ani an saukar da shi wa manzon Allah munajjaman mufarraqan ne ala hasbil hawadisi wal waqa'iqi. Shine Allah ya ce to wa in kuntum, in kun kasance fi raibin, kuna kokonto, mimma nazzalna ala abdina, abin da muka saukar wa wannan bawa namu. Ala abdina, Allah bai ce ala abdi ba, wa bawana, amma kuma annabi bawan Allah ne shi kadai, ba bawan wani ba ne. Amma sai Allah ya ce abdina, wa bawan mu. Allah shi da wane ne? Shi kaɗansa ne. Isa da mulki na Ubangiji ne ta hukunta hakan. Sai ka ji Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatul qadri, mu muka saukar da shi. Allah shi da wane ne? Shi kadai ya saukar, amma ce mu muka saukar. Inna a'tainakal kausar, ko sai ka ji Allah yana cewa mu ne, mu ne, amma kuma shi shi kaɗansa ne. To wannan buwaya da izza na mulkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala kenan. To ala abdina, to in dai kuna kokonta abin da muka saukar wa bawan mu, to Allah ya ce ƙofa a buɗe yake, filin challenging tana buɗe, ƙofa a buɗe take. Fatu bi suratin min mislihi, ku je ku kawo sura irinsa, ku je ku kawo sura irinsa. Kafin a zo wannan matakin tahaddi na farko, Allah ya ce musu qul la in ijtama'atil ko jinnu wal insu ala an yatu bi misli hadha alqur'ani la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ce da aljanu da mutane da su taru suna taimakon shashi da shashi domin su kawo irin alqur'ani a dunkule, to ba za su iya ba. Suka gagara kawo alkur'ani a dunkule. Allah ya ce kai walau ashar suwarin muftarayatin, tunda ba za ku iya kawo alkur'ani a dunkule ba, to ku kawo surori guda 10 kirkirarru, ku je ku kirkira da kanku ku kawo. Nan ma suka gagara. Allah shine ya ce to fatu bi suratin min mislihi, tunda ba za ku iya kawo alkur'ani ba, ba za ku iya kawo surori guda 10 kirkirarru ba, to fatu bi suratin min mislihi, ku kawo sura irin suran alkur'ani, walau ka inna a'daina kal kausar mai aya 3 ku kawo. Nan ma suka gagara. To shine Allah ce to fatu bi suratin min mislihi, ku je ku kawo sura irin alqur'ani wanda tace cike da fasaha da balaga irin na alqur'ani. Allah in zai turo annabi yakan turo annabi ne wato da abin da mutanen wannan zamanin suka fi tutiya da shi. A zamanin Annabi Ibrahim ana tutiya da ilmul falak, ilmul wato ilimin sararin samaniya, ilimin sanin rana da wata da taurari, wanda ya zama mafi yawancin mutane a zamanin Annabi Ibrahim ma bautar rana suke, ubadu shamsi wal qamari ne wal kawakibi, suna bautawa rana ne da wata, saboda sun gama karkara nazarin su cikin ilimi ya ba su wannan kawai su ne allolin su. To da Allah tashi turo Annabi Ibrahim sai ya turo shi da wato ilimi na taurari wanda ya kurar da ilimin su baki ɗaya. Fa nazara nadratan fin nujumi ko fa qala inni saqimun, yayi kallo kallo cikin taurari sai ya ce musu ai bana da lafiya. Lokacin da aka ce a zo aje gurin bauta, sai ya ce musu ai shi bai da lafiya. Shine fa nazara nadratan fin nujum, sai yayi bincike bincike cikin taurari. To Allah shine ke ce mana wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinina falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilina falamma ra'a al-qamara qala hadha rabbi falamma afala qala ko la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumi ad-dallina falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna. Aka nuna masa taurari, yana ganin tauraro, falamma ra'a ko ya ce ganin Ubangiji na. Ana nan ana nan kawai rana tana yi sai ga wannan tauraron bata nan. Falamma afala qala la uhibbul afilina, tauraron tana bacewa ce kai ni fa bana son irin wa'innan alloli masu kare wannan, na fi son tabbataccen Allah kawai. La uhibbul afilina, bana son masu disashewa. Ana nan sai wata ta fito ya ce kai haza rabbi, wancan yayi ƙarami da yawa, wannan watan ya fi shi girma, ni kan wannan ne Ubangiji na, wancan kararre ne. Nan ma ana nan ana nan wata rana ya fito wata ta koma, ya ce kai ni kan fa yanzu na fara hakura fa.
Ana nan falan mara ashamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Rana ta fito babba ya ce kai wannan ranan ta fi girma, ita ne Allah na. Ita ma tana tafiya ce kai inni bari ummi ma tushrikuna, wannan kayan shirkan nan naku na tattara na bar muku kayan ku bana yi. Kaga ya kura ilimin taurari kenan a zamanin sa. To a zamanin Annabi Muhammadu zamani ne da ake munafasa, ake musajala da musabaka cikin gasan ilimin larabci. A lokacin ne larabawa da su taru a suku ukaz ko suqul majaz ko suqi zilmi janna, a taru ana waƙoƙin larabci da gasa da ƙwarewan fasaha. To sai ga Annabi Muhammad ya fito daga cikinsu, ya zo musu da wani alƙur'ani wanda alƙur'anin nan ba da wani yare aka rubuta shi ba, bilisanin arabiyyin mubinin, amma kuma ya gagari fusahaul arabi mutlaqan. To Allah musu tahaddi, Allah ce to ƙofa a buɗe, fatu bi sirratun min mislihi, in kuna da ja ku je ku kawo sura irin kwatankwacin suran alƙur'ani ko kamar ina ma bayan Allah, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne. To Allah ce to fa illam taf'alu walan taf'alu, fa illam taf'alu to walan taf'alu. Ga wani siyaki na larabci. Fa in lam taf'alu, wannan lam din wato harfu jazmin ne mabniyun ala sukun, suna daga cikin harfan da suke yin jazama wa fi'ili mudari'i, ma'ana aikin su nafiyu ne, korewa suke yi. Ma'ana fa in lam taf'alu, in dai ba ku iya kawo kwatankwacin alqur'ani a yanzu ba, to walan taf'alu. Ɗaliban larabci duk sun san wannan. Haka shi ma walan taf'alu ba a ce taf'alu na ba ko aka shafe nunu din saboda zuwan lan kenan, ma'ana tana daga cikin hurufun nasbi. To fa in lam ake makamashi wa jahannama. Wata rana ana zaune da manzo Allah da sahabbansa, sai aka ji wani ƙara. Kun san manzo Allah jarimi ne. Annabi in abu ya faru bai jira wai sa. To siyadan annabi ya bambanta da siyadan sauran shugabanni. Annabi a cikin mutanensa ya bambanta. To annabi ya je dawo, sai suka ce ya rasulullahi me ya faru? Annabi ya ce ai wani dutse ne yake bakin jahannama, wannan dutsen tun shekara dubbai tun da ya ƙwace daga bakin jahannama.
من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا
Allah wa bashirin ladina amanu, ya rasulullahi kayi bishara wa wanda suka yi imani. To wannan tana maka tahqiqin annabi shine albashir annazir. Kamar ilimin larabci misali, wato kamar wani dausayi wurin da yake cike da korayen ganye, nufin aljani. In an ce aljunnatu bi jammul jini ana nufin garkuwa, aljannatu kenan. Allah na cewa qul a'udhu birabbin nasi, anharu jam'u nahari, ma'ana jam'i na korama. To suna cikin wannan aljanna din. To ita aljanna Allah ta daidaita ne domin a yi sakamako. Tara mu a ardul mahshari domin a nuna maka ranan ne annabi dai fito a makamin laulaka. Asa an yab asaka rabbuka makaman mahmudan wa biyadi dago wata tsohuwan fayil ɗinsa. Da ƙarshe sai a zo gurin manzon Allah sai ce ana laha, ana laha, ana laha, fa ya laha min kutta jawabuhu fil hutta min rabbihi saltuta. Condemning din ibada ba ne, amma kar ka taba ibada wai kai tunanin da su da kai itimadi su ne abin da ka je ka ba wa Allah, Allah baka aljanna, ka biya Allah kenan. Eh mana ka zo ka yi alidin wa tugunika an jonin yarumu muhalan fama nabliyonin aw laninin wa markasun bi muhan ilaihim kalli anka kabala. Ka kama annabi kawai, ka kama gezan manzan Allah, ka yi riko, ka yi tashabbu. Ka gama sallan aka rubuto ma ijaza, aka ce wannan sallah da kai ranka za da ranka za mun karɓe ta. Yanda fa da ka gane annabi shine alfaisalul fariqu, da ka shiga kabari ka wadatuwa gabarin manzan Allah. A lokacin da ka bar duniya, wai shin mutane ma sun san cewa in Allah ya nufe ka da sa'ada ran ɗaukar ruhinka annabi yana zuwa wannan gurin? Ni bypass ka je gurin Allah, sai ka zo ta gurin annabi. Ka gama kwane-kwanenka a duniya, ni bana neman taimakon annabi, ihdinas siratal mustaqima, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, muna kara tauhidi ne. Ka aljannan ita karan kanta fata take yi annabi ya shiga cikinta. Kai ne kake kwaɗayin aljanna, an ce ma akwai hurul ini, an ce ma akwai inabi, akwai aful, akwai kaza, har kake kwaɗayinta. To ita kuma aljannan tana kwaɗayin annabi ya shige ta ne. Hasali ma aljanna ba za ta zama aljanna ba sai annabi ya shiga. Amma in tana zama aljanna ne lokacin da annabi ya zo, ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftihu fa yaqulu al-kazinu mananta fa aqulu ana muhammadin fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka ya rasulullah.
To a lokacin da ta zama aljanna, aljannan ma ta yi ado ne da Annabi Muhammadu. Mabudin aljannan ma Annabi Muhammadu ne. Ta zayyanatil jinanu bi nuri Muhammadin. Aljannan ma ta yi ado ne da hasken Annabi Muhammadu. Wa min husnihi hurul jinani tazayyanat, wa min nurihi nurul buduri tafarra'a, wa min ayyihi ayyin nabiyina qablahu, falaysa siwal muqtari kaffa rafa'a, fa kanzul baraya wa huwa sirru ilahihi, falawla la tulfi ariban tamatta'a. Wannan shine matsayin mu a cikin manzon Allah. Haka shi Ibrahim Kaula ya faɗa. Wa min husnihi hurul jinani, hurul ini na gidan aljannan nan daga kyan manzan Allah aka musu ado, wanda ana kiyasta kyawun hurul ini da ta leko da yatsanta duniya mu kalla a irin wannan rayuwar namu na duniya, kowa ya faɗi ya suma, amma kuma an musu ado ne daga kyawun manzan Allah. Wa min nurihi, daga hasken manzan Allah ne nurul buduri tafarra'a, hasken rana da wuta ya bayyana ta ko ta ina. Wa min ayihi ayin nabiyina qablahu falaysa siwal muktari kaffa rafa'a. To aljanna da aje ta ne, Shehu na cewa shi wallahi wallahi da a ce a gidan aljanna babu ɗaya bakewa da manzan Allah, babu abin da zai je a gidan aljanna. Me dai kai shi gidan aljanna in ba annabi? An tambayi wani sahabi aka ce menene kura daɗin aljanna? Ya ce fiha Rasulullah. Kawai din akwai annabi a gidan aljanna shi yasa aljanna ta zama gurin kura daɗi. Amma walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal kulli kullu mubassari. To rizqu kullama rizqu min samarati rizqan qalu hadha allazi rizquna min qabl. Duk lokacin da aka azurta su da wani ƴaƴan itace sai su ce ai hadha allazi rizquna min qabl, ai wannan abincin shi aka kawo mana ɗazu, a ido na kama amma kuma test ɗin abincin daban-daban. Hadha allazi rizquna min qabl wa utubihi mutashabiha, da azo musu da kayan marmari mutanen gidan aljanna suna kama da juna. Walahum fiha azwajun mutahharatun, kuma Allah zai ba da mata a gidan aljanna tsarkaka, ma'ana mutahharatun min alhaidi wan nifasi, ba sa haila ba sa nifasi, kuma wahum fiha khaliduna, kuma ƙarshen. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم بجنا نوريته وارزقنا صحبته واسقنا من حوضه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدر من دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.